Cewa in kana da duniya, kowace irin duniya ce kake, kana ɗaukaka, za ka samu 'yan zugi masu cewa ai kai ka fi kowa, ba a taɓa gwamnan Sokoto irin ka ba, ba a taɓa shugaban ƙasa Najeriya irin ka ba, ministirin kaga kwamishinoni 18, ba a taɓa samun kwamishina irin ka ba, Alhaji unguwar ga wallahi gaba ɗaya ba a taɓa samun irin ka ba. Idan kana da matsi da duniya, wala ya ce hada mallamai aka raba kalla duk wanda adda wani abu. To amma kun san me masu faɗin haka, su abinda suke ɗauka babu wawa da ya kai ka, shine ma'anar maganar. Kai za ka gaskatawa ko ka ƙi gaskatawa. Zan gaya muku yanzu, labari zan baku yanzu. Na ɗan fito ba point guda huɗu ne ce muku ba, wannan shine point na biyu. Na kalla a NTA, zan baku labarai guda biyu sai ku haɗa. Na kalla a NTA a 2007 bayan an yi zaɓe, Yar'adua ya ci shugaban ƙasa 2007. A NTA aka yi wannan shirin live, ana ce mai one on one, ran Juma'a ake yi ne ƙarfe 11 na rana. Sai aka yi da wani member House of Rep wanda ya yi takara 2007 ya faɗi, amma tun 2003 yana cikin majalisa, 2007 ya faɗi, gefen Yarbawa yake. Sai aka ce mai zaka je kotu tun da ka faɗi, haka ake zuwa? Sai ce ni ba wawa nake ba, in je kotu in kai miliyan 30 40 ga lauyoyi kuma a ce bacci ba, na bari ba zan tafi kotu ba. Ya aka yi ka faɗi? Sai ce Obasanjo ya kada ni. Saboda bai ya ce ai tatam ne muka ƙi supporting. Sai ba da wani labari, ya ce da za mu je aka yi committees da za su je public hearing, ya ce ina cikin kwamitin da aka sa in je South West gefen Yarbawa. Ya ce da upper legislative quarters inda 'yan majalisu suke, ya ce har muka kai villa, cikin bus muke da chairman ɗinmu na kwamiti, babu abin da muke sai suka Obasanjo. Muna cewa kai kayi term ɗinka guda biyu ka gama, ka tafi ya kama na mi an tuwa ka ce sai kayi wani term na uku, babu kowa Najeriya sai kai. Ya ce haka muke har muka kai villa. Ya ce muna kaiwa villa muna jira, sai ga shugaban ƙasa ya fito. Yana fitowa sai ya fara yi muna jawabi. Akwai aboki na shugaban ƙasar Indonesia, duk a NTA yake wannan alive, ba sirri ba ne. Ya ce yana shugaban ƙasar Indonesia kaza kaza, daɗewa ce a mulki da shugaban ƙasar kaza, ya yi ta faɗi. Ya ce bayan ya gama sai wannan shugaban kwamitinmu sai ya tashi sai ya ce mai ai shugaban ƙasa Obasanjo, mun ji daɗi da uwarka ta haife ka Najeriya, in ba da kai ba ba mu san iyaka halin da za mu shiga ciki ba, babu wanda ya iya ƙasar nan sai kai, babu wanda ya iya kaza sai kai. Sai ce sai muka aza wannan ashe kuɗi aka bashi da ɗazu muna cikin mota muke haka. Ya ce da muka fito sai muka ce mai kai haka yi haka. Sai ya ce don't mind him, I told him what he wants to hear. Ya ce kakku damu, na gaya mai abin da yake so ya jiya. Sai abin da yake so ya ji a ce inda ba uwa ta haifa shi ya kuwa yan mulki Najeriya. Ya ce in ba haka ba za ka zo ka yi term ɗinka biyu ka ce kana son na uku. Shi kun ga wannan tula ƙasa ko? To sai na Umar ya take gare shi, ya yarda da irin ta da aka ce ya yi Abubakar bai ya yi shiru. To kusan mai hankali haɗaɗɗe ko da yaushe ko yau in aka zo aka dinga ma Your Excellency kafi kowa, ka saurara in su da ce kada Allah na ba da shi da Allah, haka ake yi. Bai in baka labarin da ke ƙara tabbatar da haka. Ibn Kathir ya kawo cikin Bidaya wan Nihaya, Abu Ja'far al-Mansur shine khalifa na biyu cikin khulafa Bani al-Abbas, kuma ɗalibin ilimi ne mai karatu. Da ya hau shugabanci ya zan shugaba, sai 'yan hwada suka zo irin wa'ancan masu cewa I told him what he wants to hear. Sai suka kewaye suka ce ya amiral mu'minin, yanzu akwai wani daɗi da baka jiya ba a duniya? Ga ka na farko malami kake, malami kake, na biyu kuma ga ka samu sarauta duk ka samu. Sai ce akwai daɗin da bai jiya ba. Suka ce wani daɗi ne? Sai ce qaulul muhaddith yarhamukallah ma za qult. Ya ce in malaman hadisi suka zamna suna faɗin hadisi sai wani bai jiya ba, sai a ce yarhamukallah, menene mi ka faɗi? Ya ce wannan addu'ar da ake in ana karatu na amala, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce ita ɗai abban samu ba, wannan jin daɗin abban samu ba. Sai suka tafi facce ma abna'ul wuzara wal waye duk suka taru yan hwada ta yi. Sai suka ce mai haddithna ya amiral mu'minin, ya kai amirul mu'minin ba mu hadisi. Ana sai ya faɗi sai a ce yarhamukallah, sai a ce Allah sabbe da ya ji duk daɗi, amma shi ba ɗibgagge ba ne, ba ba ne. Suna ce mai haddithna ya amiral mu'minin, sai ce lastum bihim, innama hum danasatu thiyabuhum almushaqqaqatu arjuluhum at-tawilatu shu'uruhum ruwadul afaqi qutta'ul masafati taratan bil hijazi wa taratan bil iraqi wa taratan bil shami fa haula'i naqlatul akhbar. Sai ce lastum bihim, ba irin ku ba ne wa'annan, innama hum danasatu thiyabuhum, su tuwayin su ba a can suke ba, ku ministoci ne, tuwahin ku kowanne yayi kyau yayi waye. Almushaqqaqatu arjuluhum, kawan su faso gare su don su ba su damu ba. Almushaqqa tawilatu shuruhum, dogon gemu gare su, su ba irin ku ba ne, kun yi solsoli ku gyara. Ruwadul afaqi quta'ul masafa, doguwar tafiya suke, watan ka gansu Sham, Wata kan gansu Misira, wata kan gansu Iraki, ba nan suke zamne kawai fada ba, sai a ce, "Ah, yarhamukallah," ba irin su ba ne. Tana son ku gane duk mai ni'ima, wannan shine sako na biyu. Duk mai ni'ima akwai yan hwada da za su ce wallahi ba a taɓa yin irin ka ba, ba a taɓa kaza ba. Su sun san ƙarya suke yi. Sannan in kai yadda za su ce ka amana akwai ɗibgege wawa. In suka yi to abin da suke faɗi cewa suka yi, "We told him what he wants to hear." Haka suka ce, sun san haka nan kake so sai a faɗa ma. Amma in namiji kake to ba za ka kula da wannan ba. Kun ga.